Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. So a previous class mun yi division of two digit numbers by one digit numbers. Mun yi without remainder kuma mun yi with remainder. So yau muna so mu yi division of three digit numbers by one digit number without remainder. So ga nan questions nan, bari mu ɗauki na farko. Aka ce divide 156 by 3, wato ka kasa 156 gida uku. Kaga yanzu za ka saka 156 ɗinka, sannan sai ka sa 3 ɗinka a waje. So sai ka fara. In ka ɗau digit na farko, 1 divided by 3, kaga ba zai yiwu ba. So idan ba zai yiwu ba, sai ka haɗa da na biyu, kaga sai su zama biyu kenan. Yanzu kaga wannan 15 ɗin, 15 divided by 3, wato ka kasa 15 gida uku kenan, kaga kana da nawa? In ka kasa 15 gida uku, kaga kana da biyar. So sai ka sa 5 ɗinka a nan. 5 times 3, kaga biyar sau uku, kana da 15 ɗinka, sai ka sa a ƙasan wannan ɗin, sai ka yi subtracting. So kaga nan ya zama 0 kenan. So nan 0 divided by 3, kaga shi kuma ba zai yiwu ba, tunda nan 0 ne. So sai ka sauko da number naka na gaba, kaga 6. So sai ka ce 6 divided by 3, wato ka kasa shida gida uku kenan, kaga kana da biyu. Sai ka ce 2 times 3, kaga kana da 6. So idan kai subtracting, kaga nan ya zama 0. Idan nan ya zama 0, shikenan ka gama division ɗinka. So sai ka ce therefore 156 divided by 3 is equals to wannan 52 ɗin naka, shine answer ka. Kaga wannan kuma without remainder ne, so bamu da remainder. So muka je question na gaba, shi kuma aka ce divide 312 by 2. 312 divided by 2. So wannan shi kuma, shi ma za ka fara ɗaukan digit na farko, kaga 3 divided by 2, ka kasa uku gida biyu, zai baka nawa? Kaga zai baka ɗaya. 1 times 2, kaga kana da 2. So idan kai subtracting 3 minus 2, kaga kana da 1. So 1 divided by 2 yanzu, kaga shi ko ba zai yi ba, sai ka sake sauko da number na gaba, wato 1 ɗin nan. In ka sauko da shi, kaga ya zama 11 kenan. So 11 divided by 2 nawa ne? Kaga 5 ne. So 5 times 2 kuma kaga 10 ne. So idan kai subtracting 11 minus 10, wato a cikin 11 ka cire 10 kenan, kaga saura ɗaya. So yanzu 1 divided by 2, kaga shi ma still ba zai yi ba, sai ka sako da number na gaba, tunda muna da number a gaba. Kaga sai mu sako da wannan 2 ɗin, sai ka sa. Kaga yanzu ya zama 12. So 12 divided by 2 nawa ne? Kaga zai ba mu 6. So 6 times 2 nawa ne? Kaga zai ba mu 12. So kaga nan idan kai subtracting zai baka 0. So idan nan ya zama 0, shikenan ka gama division ɗinka. So sai ka zo ka ce therefore 312 divided by 2 is equals to me 156. Shikenan ka gama division ɗinka. Wannan shine division of three digit numbers. Kaga don digit guda uku da digit guda biyu duk kawai abu ɗaya ne, za ka dinga bin su step by step ne, kana bin lambobi ɗaya bayan ɗaya, kana irin wannan step ɗin yadda muke yi. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, wannan videos ɗin duka na yara ne yan primary schools. So da Allah ku nuna musu su kalla, sannan kar ku manta ku yi subscribe YouTube channel ɗin mu, da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da ku. Mun gode.